Wace jiha yake zaune?
Can inda yake.
Eh.
Jihar da yake zanne sai ya dai ce kawai sai mun haɗu ta shakan nan. Ni dai kaina ban san jihar da yake zanne ba, amma ko ni kaina mun haɗu, mama ta haɗa ni da shi, ya gan ga waya, na gan shi ga waya.
To amma ke kanki baki san mutumin ba, takamaimai baki san shi ba fuska da fuska.
Allah dai ya haɗa wanga dai al'amari ne yadda ya ga dama, kuma ni na ba mama ta haƙuri, na ce ta yi haƙuri, ta mai fatan alheri, ta zura masarautar Allah ido, ta ga yadda al'amarin zai kasance na rayuwa.
Eh, kin ce mamaki ta haɗa ki da shi, ita ta san shi huska da huska misali?
A'a, ita kanta ita ma magana an kamata, wata ce abokiyar ta, aminiyar ta ce sosai, suke zanne, sai ta ce mata, a wance baki ma yake aure ba, wacce ba ta samu miji ba har yanzu, ta ce.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights.
Sai ki ga mana menene cikakken sunanki?
Ni suna na Habiba Namadi.
Na?
Habiba Namadi.
To Malama Habiba Namadi, shekarun ki nawa?
Shekara ta 26.
Daga wace anguwa kike?
Daga gangaren Yarima nake yi, bayan uwa na rasu ni dawo nan, bayan ɗan ɗana shekara 3 da haihuwa ni dawo nan wurin wana ni shekara 3. Yanzu dai ya kusa shidda, shi yaron bai ma ya shidda ba, tun da shi bai yi uku gida ne ba. Da cewa da wanda ya mara.
Haka. To a nan kina ofishin hukumar kare haƙƙin ɗan adam, ofishi da ake kawo koke domin sasanta waɗansu abubuwa kamar tsakanin mutane biyu ko kuma wani abu mai kama da haka nan. A menene dalilin zuwanki nan ofis ɗin?
Ni ban sa rai in zo nan ofisin ba, wani dai ne ya jawo mu, da ya gani can tasha zani tahi, inda mai gida na wanda aka ɗaura ma aure ya kira ni za mu tahiya can niya da sunan in ni tahi a tarbe ni, kuma antita wadda muke uba guda ta zo can niya, bayan shi ya tarbe ni ya tsaya tashi ya tarbe ni mun tahi gida ne, za ta zo ni kuma in kira ta da waya wadda muke uba guda mu gana don mu yi zumunci. Shi kuma babban wana yana da ya ta da an gama aure kwanakin nan, ita ba ma rakiyar ta an kai ba, mijinta ya turo da ita sun ka da tahiyar su.
Idan na fahimce ki Malama Habiba, kamar an ɗaura miki aure ne da wani wanda yake ba mazauni nan jihar Zamfara bane, yana zama a ina kenan?
Yana dai nan garin, uwaye ne nan garin suke.
Inda yake zaune Wace jiha yake zaune?
kuma na can Allah ya jiwa mai. Can inda yake.
Eh.
Jihar da yake zanne, sai ya dai ce kawai sai mun haɗu ta shakan nan. Ni dai kaina ban san jihar da yake zanne ba, amma ko ni kaina mun haɗu, mama ta haɗa ni da shi, ya gan ga waya, na gan shi ga waya.
To amma ke kanki baki san mutumin ba, takamaimai baki san shi ba fuska da fuska.
Allah dai ya haɗa wanga dai al'amari ne yadda ya ga dama, kuma ni na ba mama ta haƙuri, na ce ta yi haƙuri, ta mai fatan alheri, ta zura masarautar Allah ido, ta ga yadda al'amarin zai kasance na rayuwa.
Eh, kin ce mamaki ta haɗa ki da shi, ita ta san shi huska da huska misali?
A'a, ita kanta ita ma magana an kamata, wata ce abokiyar ta, aminiyar ta ce sosai, suke zanne, sai ta ce mata, a wance baki ma yake aure ba, wacce ba ta samu miji ba har yanzu, ta ce mata eh. Sai ta ce mata to ina da tana nan ne gaskiya. Ta ce a to ni ai ina da wani tawashi na nan, ina son mata, shi ma bai yi aure ba, amma mata ta rasuwa ta kansu guda. Amma ina so in kin ka ta in kin tashi kina yi Habiba magana ba mashi ma ga tana niya kusa da ni ta zo wuri na, shi uwar shi da ta haife shi wanga mutum. Sai ni ce mata, sai ya ce to ba damuwa, za su Sai ya ce mashi to, sai ta ce mashi to amma yanzu za ta haɗa ni da waya da ita, bayan sun yi magana da ita shi mahaifiyar wanga mutum.
Ki riƙa kallon masu
To sai ta ce to ana dai magana ana ta abu dai kawai wasa. Sai can ya turo mini, ya ce mini in turo mashi hoto na, sai in turo mashi hoto na cikin babban waya.
Haka.
Nisa kaya ni kwalliya, ni tura mashi hoto na cikin babban waya. Sai ya ce, sai ni ce to ni ma ai sai ina buƙata ya turo man nashi.
Shi ke ma
Shi mutumin ni gane, sai dangi na sai aka kanni na suna ta mawasa. A bai da ido mini, a ba su ma sun kai magana ba. Sai aka ce a ji wanga idanuwa ne kaza, sai ni ce na ruwan ba kyau kushe halitta Allah. Ko kai kanka ya tsunka diba suka gani.
Ba daidai.
Daidai suke, wani ya yi wani. Ni dai ta faɗa. Tsiran nan sai ya kira ni ta waya. Sai ya ce mini, sai ya ce wani dangi na sun kira shi ta waya.
Sun ce mashi shi gurgu ne da kaza da kaza, bai da ido, menene menene. Na ce mashi ya yi haƙuri dan Allah. Ya ce wallahi shi da ban an ɗaura auren gada bai yi ba. Sai na ce ni ma wallahi na yi da na sani, saboda ni ban taɓa son wani ɗa namiji ko ban taɓa zan taɓa son wani ɗa namiji cikin raina ba. Tun da ni aure namiji na san kuncin namiji kuma na san yadda namiji yake.
Oh, kin taɓa aure ne baya?
Saboda ni na yi aure, ɗiyana ƙwara biyu.
Mm.
Ɗiyana ƙwara biyu, guda ta rasu, ɗan ɗan guda ne an raye. Ni bayan na haihe shi, bayan an ce maka ina da ciki ne ba ne, bayan ina da ciki ina ta dai gidan shi, bayan na koma na haye shi, da na haye shi sai mun karbu da baban shi.
Haka.
Sai baban sai an ka haɗa auren, ni kuma na tafi Katsina gidan mama baban dangin maman. Bayan na dawo ne ya ganni na yi wari na ya ƙiba ta. Ina dawowa sai ya ce mani, sai baban mu ya ce sai ban san ma ya zo ba. Ina dawowa kamar an jeho shi da rabon da sai an haihi ita kuma sai an haifar mata ƙauna ƙane shi wannan baban shi wannan ita wannan Hafsat da wace wadda ta rasu da yake gidan mu ta rasu.
Haka. Mm.
Da rabon sai an ƙara mata ƙani, sai ya dawo shi baban nata zai mai da niyya.
Eh.
Bayan ya mai da niyya na haihi ciki na yana da sai ina da cikin sa ne wata 4 da azumi. Sai matar shi ina irin haka ina share ne ko mine ne kawai sai ta buge ni.
Mm.
Ta a'a kamin ta buge ni din sai ta ce mini in ba ta doya, ta ba diya irin haka doya da ce haka. Sai ta ce ta bani doya in ba diya su ci. Sai na ce mata a'a doya ban baki, doya ta yi yaki saboda da kwai take kuma ga azumi ta yi kwana an yi zahi. Ni ce ta yi yaki kake ba yaran doya mara kyau, suna da abincin suna da kwamfilas ɗinsu madarar su komi uwansu ya sau musu ki ba su. A ina share kawai shi ta hasala kawai sai ni ina cikin shara ina cikin shara kawai sai ni ji ta bugu mu wani abu ta baya. Na ce su kawai sai ni ta bugu mu wani abu ta baya, tana bugu mini wani abu ta baya sai ni faɗi na suma. Ina suma na farfaɗo sai na ga huskata nan kaga wanga tambon ita tamman shiya sai ta jiman nan kawai da irin mutum ya shiga cikin tiwa fuska ta ta hito tana ta jini tana ta jini tun da tsaye da tamman wannan jiko.
Mm.
Sai na tuno baban lokacin yana raye lokacin sai tuba mai ya ce min Habiba ko an miki abu ki yi haƙuri kar ki rama, mai haƙuri na tare da Allah. Sai ni ƙyale ta ni yadda baba nan magana da baba na gaya min da zan koma ni ƙyale ta ban mata komi ba dan ni ina iya rama in mata fiye da wannan ni ƙyale ta.
A taƙaice a Malama Habiba, a wancan kina ba da labari dangane da aurenki na farko kenan.
Da jarabawa da na haɗu bayan mai abu ne da wata guda an ƙyale ta ita ba a mata komi ba mai ce kada a rama ne a ƙyale ta ga a mata komi ba a
Yawwa, eh, to a mm. Eh.
Yanzu ka cokan iyali.
kai ta ƙara a mata komi ba. Bayan dai daga baya dai sai bayan ta dawo gidansu da shi da wata guda da yin abun ni ta ce tun da ya ce sai ya sake ta a kaina baban mu ya ce ga ya sake ta. To sai ni kuma wallahi ni ma sai na gani tana ina dawowa tana dawowa ban dane ba kawai sai ya ce tahiya ta gidanmu ina da cikin shi Abubakar din yau wannan yarinya ciki ne wata 3 4 a wata 7 lokacin bayan yana wata 4 ba da eh
Mm. A shi wannan da ake magana akan maganar zuwanki, a bayan kin ce ya tura miki hoto ke ma kin tura mishi kun ga juna, so kuma a hankali a hankali har dai kuka samu shakuwa kenan har ta kai ga ɗaurin aure.
An son ka ɗaura aure.
To har yanzu shi bai taɓa zuwa kuka yi ido da ido da shi ba.
Saboda abin da ya sa ya ce shi bai da damar zuwa saboda wurin aikinsu ba a excuse. Ya gaya mani ya ce
To amma kuma bai gaya miki wace jiha yake zaune ba.
Wani ma'aikaci ne shi.
mani ko ma'aikaci ne dai ma'aikata haka ma'aikata yake aiki.
Bai gaya miki aikin shi ba.
Sai ya ce mani ma'aikata yake aiki ban sani ba banki yake aiki ko wani irin aiki ne yake ban sani ba.
Mm.
Dan ko ni ma a wancan na farko na mijina na farko shi ma banki ne. Yana aikin banki yana noma.
Mm.
Amma shi wanga ban san ko mene ne ya ce ma'aikata banki ne ba banki ba ne ban sani.
To amma akwai mamaki bayan har kun kai ga cewa kun yarda da junanku cewa a ɗaura muku aure amma kuma a kin ce baki san wani gari yake zaune ba.
Na san garin da yake zanne ya ce Lagos amma ya ce da ina zuwa garin da ikon Allah wanda ma zai tarbe ni da shi da kai ne zai zo ina nan cikin tasha yana jira na.
Lagos.
In zo ya turo mani kuɗi ya ce mini mu tahi shi kuma babban wanmu ya ce mani yata anti ta da muke uba guda za ta zo saboda ita magarin take za ta zo nan ne ta tarbiye ni.
To
Ita kabila ma ce tana da uwar ta kabila ce nan ta haɗe rayuwa nan ta yi komi nan ta yi aure. Sai shi kuma kanwa yawa ɗiyar shi da yake kwana ga ita ma aka mata aure tana can sai ce mu za mu haɗu can da ni da dangi Yan uwata mu ta zumuncin mu lahiya lau, in ji wana ya ce Allah Ubangiji ya tsare ya kare. To ka ji yadda an kai shi kuma su kuma suna kokuwan ne da kira an ce sai da wani, ni ban hana su su da wani ba.
To Yanzu kamar da ke cewa, menene takamaimai matsalar da yake fuskanta dangane da wannan auren? Shin an hana ki zuwa ki isko shi ne ko dai menene matsalar?
Sun hana ni ne in tahi in isko shi.
Sun ce menene? Sun ce ki tsaya nan sai dai ya taho misali ya je
Ita mamar ta ce in tsaya nan niya ba da zuwa kaza kaza. Shi kuma wannan wana wanda muke uba uba guda uwa uwa da tashi ya amince, ya ce duk dangi waɗanda muke uba uwa da tashi sun amince, sun ce in ta tahiya ta. Allah ba ni zaman lahiya da haƙuri, ka tsare hanya. Kowa min fatan alheri. Su dai waɗanda muke ɗaki ɗaya, mama mu ta nuna masu hawa na da dangi na da wasu ƴan uwan na mata ɗaya abba su mana haka na waɗanda suke ɗakin matan su ba. Amma su waɗanda wagga bajawara wadda ta mare ni ƙanwata ce, amma ita ma bajawara ce. Ita ta kai min mari har shi ma wanga yan mare.
Akan wani dalili?
Akan dalilin na gaya wa maman mu magana, na ce jarabawa ce, kowa da inda Allah ka jefa shi aure. Da dalilin wannan magana, tun da ka sai a ita wannan magana da nace ma maman mu, na ce mata ita da yake ita da ke auren ta na farko ta yi shi Kaduna. Kaduna ta yi shi auren ta na farko. Bayan ta aure na farko Kaduna, ta dawo kuma sun ka babanta, ita ma dai ta dai fuskanci irin a rayuwa ta aure, ta aure miji uku bayan babanmu.
Matsaloli.
Wanga shi an na uku, baban Firdaus kenan. Shi a ɗan ɗiya ɗiyar ta auta. Shi a ɗiya ita ta auta ɗiyar ta ƙarshe.
To yanzu ita mamaku, kin fito ne da niyyar zaki wuce irin kamar ba tare da yardarta ba?
Ina ba ta dai haƙuri, ina ba ta haƙuri ne, ina cewa mamaki ya mani kaza da kaza da kaza dai irin muna da ina dai sun ta fuskance ni matsayin da na mace da yadda rayuwa ka tahiya. Ba ta tsaya ta fuskance ni ba har ga yau har ga yanzu. Ni ta ce ita in ita za ta ita ba ta iya yahe mani, ta hasala ta hina hasala.
To me yasa an cikin mari kanin kin shi ko yayanki?
Wayana shi ya kai mini bugu, shi ya fara buguna saboda kanwata ta kuma fara mari na. Dalilin na gaya mamu ga magana, tana kai mini mari, na zo in rama mari na da tambani, ya riƙe mini hannu. Wani na nan ne gidan dan uwan matsayin yan uwa ya take da babanmu, namiji ne shi ma ƙato ne kamar shi, ya kai min mari 10 ga kumatu. I ya kai min mari 10 ga kumatu. Kan nan shi kuma sai wallahi yanzu yan makure ne ya ci mumiye ne ya makure min waya. Ka gane ni kwata kwata cikin sai wallahi wanda ya mare ni wannan makwabcin nasu ya mare sai wallahi dai ya makure ni, ya makure min waya, mun washi na wallahi sama sama ya dai. In ba dan Allah ya tsare ne ya bani lahiya. Yayi sama sama da ket an ka makura hannu ne cikin jiki na ce wallahi sai ya kashe ni kowa ya huta. Dama kamin ai auren ya buɗe baki ya ce mani, Habiba, duk ranar da kin kai aure sai yayi kukan da bai taɓa yi ne ba na bakin ciki, saboda na yi aure ya bar ganin ina wanka kau ina sana'o'i, shi wahalar da na kai ya bar ganin ta, ya ina ta in ma zan samu hutu sai yayi wannan bakin ciki kuma sai na yi hawaye ko kuma sai na abu. Ya ga yi wa ga magana nace sai wallahi dan uwa na kakka sake kamar dukkan man wanga abun matsayin na yi aure ban yahe maka ba, ko da shi ɗaya zai sa kwanciyar kabari in dai baka man watan alkhairi ba.
To yanzu wane ne ya taro ki daga can tasha inda zaki?
To shi ne wannan magana wannan wanda ya taro ni kuma daga gidan maman ta nake can nake kwance, tun da yan mare ni ce ban kwana gida ne, tun da ya buge ni yan makure ni ce ban kwana gida ne, tiya da gidan maman mu dan mu sasanta mu fuskanci juna da ni da ita. Kullum burkucewa take, ban taɓa samu hankalinta da natsuwa da za ta ban natsuwa mu zanna mu yi magana ta fahimta ko lokaci ko yaushe, sai dai kawai ta irin tana zabura tana abun ga tana zagi na tana ai in tahi ai ga duniyar na menene menene.
To
Raina yayi matuƙar ɓaci kuma na yi da na sanin auren ka. Dan ni da na san haka za ta kasance, dan mutum bai san gaibu ba, wallahi da ba zan yi auren nan ba sai da in tahiya ta can Katsina wurin dan uwanta da yake so na.
Ok, akwai wani ɗan uwanta wanda yake son ki.
Shin duk
Wanda yake so na ba so na aure ba, ubansu guda. Maso na yake matsayin ɗiya ya ɗauke ni saboda ubana
Na'am.
ya riƙe ki?
ya rasu ya mana aure na dangarganci ba tare da wani ya ci mutunci na ba ko ya zage ni ko ya ce na ma uwaye na wani abu.
Shin ita ba da son ranta an ka ɗaura auren ba kenan?
Ita da son ranta tunda ita ta haɗa ni da shi.
To yanzu da an ka taro ki ana nuhin kenan za a mai da ke gida ne ki ainihin bi umarnin ita mahaifiyar taki.
Eh, eh,
Shi wanda ya taro ki kin san shi ko ya san ki ne?
eh. Wanda ya taro ni matsayin mijinta yake. Miji take gare ta kuma duk abubuwan da za ta bai ta ba zai taɓa ba ta shawara ba.
Ya ta ɗaya sani. Ga gaskiya ni ina son in gaya mata matsayina na mahaifiyarta, ba za ta yadda ba. Ta yi son ta ɗauki maganar mijinta ko maganar mutane ko maganar wasu waɗanda su nake mahassada da ke ni da tun da Allah ya yi duniya ya rayu ya yi rayuwata ina da mahassada ko cikin gidanmu na san su da yawa waɗanda in na ma samu abu a sace shi a yi wata ciya a yi mi a yi mi har ga yanzu da nake rayuwata. Kuma tun da nake haka Allah bai taɓa hana ni abun naira 5 da zan rayuwata ba.
Yanzu duk su waɗannan abubuwan da suke faruwa, shi mijin wanda aka ɗaura miki da auren da shi ya ji labari?
Ya ji labari, don su suka ba shi labari, suka kira shi ta waya, suka ce mashi shi makaho ne, menene menene. Ni ta ba shi haƙuri, na ce don Allah ka yi haƙuri, ko ya kake ina son ka, saboda shi mutum duk wanda Allah bai jarabce shi ba da jarabawa ta rayuwa to shi ba kowa ba ne. Don ni na ɗaukar mu Ubangiji na duk abin da Allah ya faru da ni dare ne, kuma ka yi haƙuri, ni ina son ka kaza kaza, ina dai muka ta waya ni ta ba shi haƙuri. Ya ce wallahi dangi na sun ka kira shi sun ka ce mashi bai da ido kaza kaza, shi ya salla ya dube ya ji tsayin wannan magana. Ka gane ni tun da nake ban taɓa zagin dangi na ga mijina ba ko in masu wata magana wadda bata gabata ba.
To yanzu ga ki an taro ki, yanzu za ki haƙura tafiyar ne, za ki koma gida ko ya abin yake?
Saboda in ni koma gida ko ga yanzu din zagi za ta kama kiran in tai sai na gani, ban san abin da maman mu ka Allah, ban san abin da ka damu rayuwarta ba.
Kin ba ta haƙuri kuma?
Na ba ta haƙuri, ta ƙi hawa, ta ƙi sauka, kullum hawa take, kullum hawa take.
Yanzu wannan hukumar me kike so su ta yi muku?
To ni ba ni yanzu ko mijin yan ma tana so tun da ita ta haɗa shi, Allah ya haɗa shi, in ba ta son in tare gare shi a raba auren kawai a wuce wurin.
Kamar tsakaninki da ita mahaifiyar ta kuma shi mijin
In tahiya ta wurin da ake ƙaunata ake so na in natsu in yi haƙuri, jarabawa ce har Allah ya yi mini ita.
Allah ya kyauta.
A ran da ya gabatar da cikakken sunan.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da ɗan Sula Mastajan yau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara. To wannan matsala kamar da mun kalle ta, akwai ganganci ciki da kuskure cikin abun. Kusan laifin ba nata ba ne ita kaɗai, kan cokan hada laifin su mahaifan. Duk da kan matsalar da yaka kana son ta yi aure ko ka aurar da ita, ya kamata ka bi tsarora kamar da shari'a ta tanada da kuma da ita doka ta tanada, gudun faɗawa da ko kai kuma faɗawa ka cikin wata hasara ko kuma fitina ko halaka. Wannan aure dai ita yarinyar ba taɓa ganin mijin ba, an saba yin haka gaskiya. Kana bai zo gidansu neman ta ba, duka waya ne aka magana, sai kuma turo hoto, ba ta san hoton shi ba sai ga waya. Kuma an ɗaura auren da yadda uwayen, kuma akwai walin shi wanda ya zo wanda an kai abun da shi, amma ai ba garin ga yake zaune ba, ɗan Gusau ne amma dai yana Legas zanne, wanda yake su mahaifan ma dai ba san shi ba. Duk mutumin da ya shekara 10 ba gaban ka ba, ba ma shekara 10 ba ko shekara 2 mutum ya ba gaban ka ba, to ba ka da sanin halayya ta. So ya kamata ka zurfa bincike wajen yin abun, ka gane wane ne za ka ba ɗaya ka, wace irin tarbiyya zai gina ɗaya ka kai. So yanzu ga shan ɗaura auren, kamata ya yi magana da mahaifan cewa yana so a kawo mai matata. Bayan ya yi magana su an ce turo kuɗin mota, ya kasa kawo turo kuɗin mota don bai da kuɗin da zai turo, ya ce sai ƙarshen wata. Amma daga baya ya haɗa baki da yaron cewa ta je Lagos, wanda abun ya haifar da fitina ƙarama ko kuma fitina babba. Don abun da babba fitina a ce ta kwashi kayan ta uwayenta ba sani ba, ta tara mashin biyu, mahaifiyar ta zo ta ganta tare da mai mashin biyu, an haɗa mata, ta kwashi kayan ta mai cikin gida, yare ta sa kwaso kayan gaban mahaifiyar tana gaggaya mahaifiyar ta maganganu marasa daɗi. Kaga an samu matsala. Kuma yayanta da ya zo ya magana, gidan yayan take zaune, shi ka zama da tun da mahaifinsu ya rasu ya bashi da ita, tun da aurenta ya ƙare, don ta taɓa aure wani gida kuma ta haihu guda. Amma yayan ya mata magana ta zaga ya mare ta, marin da ta maya ya yi mari 20. Kamar yayan na kallo don gudun ya ɓata mahaifiya ta rai, ta marin yayanta. So kaga babu tarbiyya. Kuma ta kwashi kaya ta kai tasha ta hau mota, aka sanar da su, kuma suka sake ruga tasha suka iskota da mutanen wani mutum daga tasha da su an rungumo yan ofis ɗinmu. To mutumin da ya gagari mahaifansa ko ya ƙarfin mahaifansa, to wa rage? So nan muna jan hankali ita yarinyar ita kanta da masu mahaifan duka, an dawo dai an haɗa Hankali wuri guda wanda yake mun kira shugabanmu, dama ofisinmu na ƙasa yana Lagos. Mun kira shugabanmu na ƙasa, national president, mun yi magana da shi, mun haɗa shi da yare kuma mun haɗa mahaifan da shi, wanda yake duka mun dai tattauna matsalar bisa ga ita mahaifiyarta tana so a yi auren, kuma hujjojin da ta kawo mana hujjoji ne masu kyau cewa ɗiyarta ta daɗe ba miji, kuma ɗaya ba ta kula maza. Tunda ta ga cewa ta yi ƙarere cewa tana son wanga kuma za ta ta Lagos ta bishi, to ta aminta da aka yarinyar Lagos don ta samu natsuwa. Ba ta son auren ya tsaya nan, ba ta son a ƙin auren, ba ta son a canza wani, tana son a ɗauki yarinyar a kai Lagos. Kuma duka mun haɗa hankali wuri guda da shawara wuri guda. Gobe insha Allah za mu tashi daga nan, za a haɗa ta da wata yarinya zuwa can ofis ɗinmu na ƙasa, wanda za a haɗa su da mijin a tattauna da shi, a gane ma wane ne, wace sana'a ya kai, aikin me ya kai, kahin a hannun ta ma yarinyar. Insha Allah gobe za su tashi kuma za a aiwatar da hakan don mu ga cewa an samu yarinyar a wurin zama ingantacce. Kuma mu ma mun shigo ciki tunda kokenta ya shigo wannan ofis, kana mun sa shugabanninmu na ƙasa su ma sun shigo ciki don da muna yi don al'umma don a taimake ta. Wannan shine. Kuma dukkan masu neman wannan ofis suna tuntuɓar mu ta number mu 081 32494755 ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Gamman House a gaban Jari Bola don kawo ƙorafi da tuntuɓa da kuma wanda irin wannan matsala in ta samu garai don ba da shawara. Muna godiya bisa ga gudunmawar da mutanen ƙasashe daban suka sa bamu a jihar Zamfara da kuma wanda shugabanninmu na ƙasa suke bamu koyaushe, suna sauraron mu kuma suna jira su ji matsala gabanmu don su magance muna ta insha Allah. Assalamu alaikum.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na yar dole akan Bari Plaza su ne suke bayani gun al'umma kujini.